Tarihin Hausa da Hausawa a wannan tasha tamu ta Tarihi Hausa TV. Jama'a, a yau za mu duba wani al'amari ko kuma wata gagarumar tambaya wadda mafi yawancin al'umma a duniya suke yawan yin ta. Wato dai, wane ne Bahaushe? Wannan tambaya mai sauƙin faɗi amma cike da zurfin ma'ana ita ce tambayar da ta jima tana yawo a tsakanin manazarta da masana tarihi da harshen Hausa. Tambayar da ke neman gano asali da ainihin wanda za a kira Bahaushe. Wasu suna kallon Bahaushe a matsayin wanda aka haifa a cikin ƙasar Hausa, wasu kuwa na cewa dole ne mutum ya kasance zuriyarsa daga uba ko kakanni Hausawa ne kafin a kira shi Bahaushe. Amma akwai kuma wanda ya rungumi al'adun Hausawa, ya koyi harshensu, ya shaƙu da ɗabi'unsu, waɗanda suka hausantu. Shin su ma za a kira su Hausawa ko za a kira irin wannan mutum Bahaushe? Kamar yadda fitattun masana irin su Mahadi Adamu suka faɗa, Bahaushe shine wanda asalin zuriyarsa daga ƙasar Hausa ne ko iyayensa Hausawa ne. Misali, za mu iya cewa asalin iyayensa ko asalinsa daga irin garuruwan nan ne na Hausa bakwai, wato dai ko Gobir ko Katsina ko Kano ko Zazzau Zaria ko Biram ko Daura ko Rano ko wasu garuruwa da suke ƙasan waɗannan ƙasashe na Hausa. Amma ba a bar waɗanda suka rungumi Hausa da al'adunta a gefe ba. Shi kansa John Paden ya yarda da wannan tunani, yana cewa asalin Bahaushe yana da alaƙa da cuɗanya da walwala tare da sauran Hausawa. Joram Bako kuwa ya ƙara da cewa Hausa kalma ce mai ma'ana biyu, harshe ne kuma ta wata wayewar kai ce. A ra'ayinsa, duk wanda ya rungumi harshe da al'adun Hausa bisa tsari da tsawon lokaci, to ya zama Bahaushe, ko da ba a haife shi a cikinsu ba. To amma menene ya bambanta Bahaushen gado da Hausawa ka zo na zo? Bahaushen gado shine wanda iyayensa da kakanninsa Hausawa ne na jini, na zuriya, na jaddada. Wato dai Bahaushen da ya fito da, kamar yadda muka faɗa a baya cewar Bahaushen da ya fito daga garuruwan Hausa, misali Katsina ko Kano ko Daura ko Zazzau, shine wanda aka raina da Hausa, ya taso da al'adarta kuma yana ɗaukar kansa cikakken ɗan ƙasar Hausa. Amma akwai waɗanda suka rungumi harshen Hausa daga wata ƙabila ko wuri daban, suka zauna da Hausawa, suka koyi halayensu, suka koyi addininsu, suka koyar da yarensu na Hausa. Waɗannan su ake kira Hausantarwa, wato waɗanda aka hausantar kenan. Kuma a wasu lokutan suna zama Hausawa fiye da Hausawan kansu wanda suke ikirarin iyaye da kakanninsu Hausawa ne. Turawa da suka yi nazari akan Hausa irin su Avner Cohen sun bayyana cewa Bahaushe mutum ne mai ɗabi'ar gaskiya, ladabi da kunya. Sun ce yana da nagarta da kima fiye da sauran jama'a da suka zauna da su a arewacin Najeriya. Siffarsa ta jiki kuma na bayyana shi da fata baƙi mai tsafta, zubi mai tsawo da ƙurungun kai, siffofin da ke nuna alaƙarsa da jama'ar tsakiyar Sudan kamar yadda masana suka bayyana. A wani ɓangaren kuma, harshen Hausa shine ginshiƙin fahimtar Bahaushe. Masana kamar su MG Smith sun nuna cewa Hausa harshe ne, ba lallai ƙabila ba. Polly Hill ta ce duk wanda aka haifa da harshen Hausa to shi Bahaushe ne, ba tare da la'akari da asalinsa ba, wato iyayensa. Sai dai Guy Nicholas ya yi gargaɗi yana cewa ba duk mai magana da Hausa ne Bahaushe ba. Wannan ya sa muka fahimci cewa akwai bambanci tsakanin mai magana da Hausa da Bahaushe. Hausa harshe ne da ke da ɗimbin masu amfani da shi sama da mutane miliyan 40 a faɗin duniya. Shi ne harshe na biyu mafi yawan masu amfani da shi a Afirka bayan Larabci. A fannin watsa labarai, Hausa na da tasiri mai girma. Akwai tasoshin yaɗa labarai na duniya irin su BBC Hausa, DW Hausa, VOA Hausa. Dukkansu na amfani da wannan harshe a wajen isar da saƙonni ga duniya.
Royal Scottish Museum ta bayyana cewa Hausawa su ne mafi yawan ƙabila da ke bazuwa a Afirka. Akwai su a Senegal, Ghana, Chadi, Sudan, Libya har ma da Saudiyya. Wannan bazuwar ta nuna irin ƙarfin da wannan al'umma da harshensu ke da shi. Hausa harshe ne, al'ada ce, wayewa ce, ƙabila ce, kuma tarihi ne. Hausa tana da falsafa da hikimomi, tana da gina gida da yadda ake tafiyar da rayuwa da zaman aure da sha'anin addini da ma hulɗar yau da kullum. Hausa al'umma ce da ke da tsari da fahimta da fahariyar da kanta, daga daular Kano, daular Katsina, daular Zazzau, daular Daura, dukkansu suna da tarihi mai zurfi wanda ke bayani akan yadda Hausa ta kafa kanta a doron duniya. A ƙarshe, tambayar wane ne Bahaushe ba tambaya ce mai amsa guda ɗaya ba, amma ya tabbata cewa Bahaushe shi ne wanda ke ɗauke da zuriya da al'ada ko harshe na Hausawa, ya kuma ke bin addini da tsarin rayuwarsu, kuma yadda aka ce ruwa yana ƙasa sai mai tona shi. Don haka dai wannan shi ne bayani, kuma Bahaushe mutum ne mai asali, mai ci gaba, kuma mai daraja. Kuma a yau muna da alhakin ci gaba da ɗaukaka wannan harshe da al'ada da suka kawo mu ga wannan matsayi. Mu ba kawai Hausawa ba ne, mu wakilai ne na ɗaya daga cikin manyan al'ummomin duniya. Don haka wannan a taƙaice shi ne bayani akan wane ne Bahaushe da salon rayuwarsa da kuma salon harkoki na yau da kullum da yake gabatarwa tun asalinsa. Mun gode, sai ku saurare mu a shirinmu na gaba.